A wayar da yaro mace, musamman mace, akan abubuwa guda bakwai. Na farko, fita.
Kamar ya fita mana?
Eh, ai ka san wasu kan aiki 'ya'yansu mata kanti ya siyo wani abu, wanda kuskure ne. A nan za ta saba da don wani mai kantin wasa yake da yara. Sai ga yarinya ta zo, maimakon kawai ngo kuɗi ban kaza, sai ya tsaya yana wasa: "Ya sunan ki? Ke gidan wace ce ke?" To kaga daga nan yarinya ta saba da tana karama amma tana magana da babba, wanda kuma daga nan abubuwa da yawa suna koya mata kalmar batsa ko wasu abubuwan da ba su dace ba. Sannan na biyu, talla. Komai talaucin da mutane suke ciki, kada su kuskura su ɗora 'ya'yansu mata talla. Kamar yadda na gaya wata uwa, na ce da ki ɗora wa 'yarki talla, ƙara ke ki ɗauki talla. Dalili, ke da hankalinki da girmanki da shekarunki, ba kowa zai gaya miki maganar banza ba.
Ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
In zai siya ya siya, in ba zai siya ba ya san uwarsa ce ko kanwa babarsa ce. Ita yake ta makaranta. Amma ke ki zauna a gida, ke da rayuwarki ta ƙare kika fara tsufa, ki zauna a gida, ki ɗauki yarinyar da rayuwarta take tasowa, ki ɗora mata talla ta fita waje.
Ya sa ka fara.
Na ce to akwai waɗanda suke masu farauta iri-iri, kuma jarin nan dama baya wuce 1,000, 2,000, 3,000. To kin ga a nan ne za a samu wani mugu zai latsa miki ɗa.
La hawla wala quwwata.
To saboda haka a yi taka tsantsan da maganar talla. Na uku, irin in an yi sallama ɗin nan, a ce yarinya ta je ta ga waye. Ƙara uwar, in har ba kowa a gidan, ita uwar ta leƙa ta ji waye, da a tura yarinya ƙarama, dan baka san waye ba.
Ƙwarai da gaske.
Wani da a ke wani ma ba ta ne zata ba, wani kuma su kama hira da ita. To yawan masu shiga da masu fitan, sai tsoron maza da kunyar maza. Tunda ita so ake ta tashi, namijin ma tsoronsa take.
Sai fita. Gaskiya ne.
Namijin ma ba ta son zama haka take, tana baya baya da maza. Haka ake so tarbiyyarta ta tashi. Lokacin da za ta gane ga namijin da ya kamata ta je kusa da shi, ga wanda ya kamata ta je kusa da shi ba. Amma idan ta saba da zuwa jikin maza, zuwa jikin maza, to shikenan, haka in ta tafi sakandare haka za ta tashi, in ta tafi jami'a kuma shikenan an rasa ta.
Subhanallah, subhanallah.
Saboda haka wannan maganan a dinga tura yara waje cewa su je su je, ke fita ki ga wa yake sallama.
Wane ne? Eh.
Ƙara in ba kowa a gidan, ke uwar ki tsaya ki ce wa yake sallama. Ke ai ba za a miki wasa ba, in dai ba ke ce mai wasan ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
To sannan na huɗu shine karɓar kyauta. A ce ya mace a dinga bata abu tana karɓa, ko a cikin gida ko a waje, har ta saba. Wata ma za ka in ka je gidansu ita za ta miƙa maka hannu.
Sha, sha, sha.
Kaga ta fara lalacewa.
Subhanallah.
Tunda macen da za ta miƙa, ba a san mace ta dinga miƙa hannu. Saboda wannan babban tarko ne da wani zai iya amfani da shi nan gaba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
So ta ma zama cewa ko da za ka ga wasu kan matsa, za ka ga ‘ya'ya mata an ba su kyauta sun ƙi karɓa, sai ku karɓa kai, ai ni ba mu ba ku ce, ki ce kam kar ku karɓa.
Salam.
In wani abu aka siyo aka yi musu kyauta da shi, ko aka ba uwarta ba su, amma a dinga miƙa kuɗi tsakanin su.
Kai tsaye na.
Wasu kuma za ga kuɗi ma mai yawa suke ɗauka su ba yaran.
Subhanallah.
Wani ma har zuwa yake da yaran in yayi baƙi domin a ɗauki wani abu a ba su.
Sha, sha, subhanallah.
To kaga wannan har su yaran zaka ga har suna ƙirga, wannan ya ba su da yawa, wannan ya ba su kaɗan, wancan bai ba su ba.
Suna Allah Allah wane ya zo saboda yana
Eh, suna Allah Allah wane zo, saboda in ya zo yana ba da kuɗi. Kaga wannan ɗabi'a mummuna ce, amma iya suna ɗaukar ta kamar wani burgewa ne ko wani hanya ce na samun kuɗi. To wallahi lalata tarbiyyar yara yake. Sannan na biyar, a ba su abinci ko abin sha su karɓa daga hannun wanda ba su sani ba. Saboda abin da ya sa muke nanata wannan, za su fara zuwa secondary school. In suka fara zuwa secondary school, zuwa ake a wuni a gurin. A nan za su haɗu da mutane da yawa, wasu a hanya, wasu a makaranta, wasu a cikin makaranta. So aka ga yarinya ana cin abu ta tsaya tana kallo, ko a hanya ko a makaranta, an san tana da kwaɗayi. Duk mai kwaɗayi kuwa an samu tarkon da za a iya fatsar da za a iya farauce shi da ita.
Gaskiya ne.
Saboda haka ki nuna yake kar ta karɓi wani abu, kar ta karɓa. Sannan shiga wani guri, na shida, shiga wani gurin da ba su sani ba. Kawai yarinya tana tafiya wani shi da Allah, ke zaki da Allah shiga nan gidan da Allah, ki ce ana sallama. Ta yi wa shiryawa akai, ba kuwa a gidan. Tana shiga zai shiga ƙofa ya rufe. Sun ce a'a, makaranta za ni. Ke kaga yarinya mara kunya, ta ce Allah ba ka haƙuri, ce tafiyar ta. Ko shiga kangon nan, ko shiga gidan can. Da kuma nuna musu irin kasu tsaya akan hanya kalle kalle.
Kar ta ga ana wasa da wani abu ko ana wani taro.
Wasan biri ko wasan kura.
Yau ko wasan biri ko wasan kura ko wani biki haka ko wani kaɗe-kaɗe da sauransu, tsaya ta kalla. A nuna yara cewa kawai su tafi inda za su je su dawo inda za su dawo. Don suka yi wayo suka wuce marhalar ɗauka, in suka yi hankali za su san meye mai kyau, meye mara kyau, meye ma za su tsaya su kalla, meye ma ba za su tsaya su kalla ba.
Mara kyau.
Amma yanzu tunda koyo suke yi, to sai an samu wannan. Shine abu na shida.
Na'am.
Abu na bakwai, ya mace takan tambayi babarta wasu abubuwa irin su auduga na Always. Sai kaga uwa tana ɓoye wa ‘yarta bayani akan Me wannan.
Cewa me wannan me?
To in ta fara ɗagowa, to ki fara nuna mata cewa tsaya zan miki bayani. Kina nan kina nan, wata ran za a wayi gari kiga jini. Jini baba? Ce eh, amma ba matsala ba ne. Wannan jini alama ce ta cewa kaza kaza kaza. To in kin ga alama wannan ki sanar da ni.
Ayyo.
Ga abubuwan da ake yi, ga matakan da ake yi. In jinin nan ya zo ba a sallah, ba a kaza, ko ba kanki faro ba. Ai kaga Hanna na Aisha da ta fara jini fashewa ta da kuka. An zo an tafi aikin haji, an zo miƙati, ana shiri kawai sai al'ada ya zo mata, sai ta fashe da kuka. Sai manzo Allah ya ce kin yi al'ada ta zo miki? Ta ce eh. Sai ya kwantar mata zaka ce shay'un katabahu Allahu ala banati Adam.
Na'am.
Ki kwantar da hankalinki, wani abu ne da Allah ya rubuta wa mata 'yan Adam zai same su.